Masu kallon mu, assalamu alaikum, barka da warhaka. Barka mu da sake saurara da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shiri na musamman wanda muke zagaya tattauna da masu ruwa da tsaki, jigogin siyasa, shugabannin al'umma a cikin wannan bukukuwan da muke na sallar Idi babba. Kuma har wa yau a mafi akasarin 'yan siyasar da muka samu, musamman lokacin da mu samu nasarar kawo su ba lokacin da canjin shekar gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle daga jam'iyyarsa ta PDP zuwa APC, za mu yi amfani da wannan dama domin mu ji nasu ra'ayoyi dangane da dambalwar da ake ciki da kuma rikita-rikita da take cikin jam'iyyar APC ya zuwa yanzu, da yadda suke gani za a iya kai ƙarshen wannan matsalar domin daidaita al'amura ita jam'iyyar ta APC ƙarƙashin sabon tsari, sabon jagorancin da take yanzu, a samu a daidaita al'amura. Yau har yau mun sake samun karɓar bakuncin ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Gusau da Tsafe, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. Yana cikin wannan shirin namu, ba bako bane, amma ka cukan wannan shiri ne na musamman wanda za mu tattauna abubuwa daban-daban waɗanda suka jibanci sha'anin harkokin siyasa a jihar Zamfara. Honorable, muna maka barka da shigowa a wannan shirin namu na Da Wace Kazo. Suna na Anas Sani an ka tare da abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma kai tsaye za mu shiga cikin tattaunawa a cikin wannan shirin, kuma muna kawo muku shirin kai tsaye a shafin Facebook ɗinmu na Thunder Blowers. A ba tare da ɓata lokaci ba, Honorable, lokacin da aka yi buki, official buki na karɓar gwamnan jihar Zamfara, mun samu labarin baka ƙasar ka je wani aiki na majalisar wakilai ta tarayya a ƙasar Ingila. Kuma na yi magana ɗaya daga cikin legislative aides naka, kuma ya bamu zance, ya bamu bayani tiren-tiren wanda muka faɗa ma al'umma cewa ka aminta ka bi sauran 'yan majalisun nan guda biyar, kai ne cikon na shidda na majalisun tarayya na shiga jam'iyyar APC tare da Bello Matawalle. Kana can da bayan ka dawo ka ga al'amuran da suke faruwa, wai ya kake hangen makomar jam'iyyar APC cikin wannan rikita-rikitar? Gwamna ya shiga jam'iyyar APC, tsugunna ba ta ƙare ba, gidaje APC har yanzu tana nan gida-gida, tsohon gwamna ya ja daga, Sanata Kabiru Marafa ya ja tashi daga, gwamna da su Yarima sun ja tasu daga. Shin wannan zai haifa muku ɗami idanu siyasance?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Kabiru Amadu, wanda wasu ke malakani da Mai Palace. Ni ne Allah ya ba dama in wakilci al'ummar Gusau da Tsafe a zauren majalisar tarayya daga shekara ta 2019 idan muna da rai zuwa ta 2023. Alhamdulillahi, na ji tambaya kuma na ji daɗin wannan tambaya. Ina ganin tun daga ran da aka fara magana canza sheka, ina ganin yau shine karo na farko da za a ji bakina ko a ganni cikin wani abu wanda ya danganci wannan. Amma shi magana ta canza sheka, kusan kashi 99 ina ganin kaman ina ɗaya daga cikin mutane na gaba-gaba da tare da mai girma gwamna waɗanda na ƙarfafa mishi gwiwa, na ba da shawarwari, kuma na goyi bayan yin wannan canji daga wannan jam'iyya zuwa wannan jam'iyya. Duk abin da mai girma gwamna ya yi, ya yi tare da ni, kuma na ba da gudunmuwa maximumly ta shawarwari da wasu abubuwa.
Amma me hujjojinka na bashi shawarar bar jam'iyyar PDP?
Aka yi nasara har aka shiga. Number one, ina so mutane su fahimta, shi yanayi na siyasa ta Najeriya tana zuwa da abubuwa da dama, tana zuwa da yanayi da lokaci da wasu abubuwa. Jihar Zamfara kowa ya yi sanin matsalolin da muke ciki. Wata rana na je wata ma'aikata a gwamnatin tarayya neman wata alfarma domin a zo a kawo muna wani abu a jihar Zamfara. Kai tsaye daraktan ma'aikatan da ya gaya mana cewa gaskiya abin nan ba zai yi mana shi ba saboda matsala ta siyasa da muke ciki, cewa mu 'yan PDP ne, idan suka yi wannan abun credit din zai je ga PDP ba ga APC ba, kuma su gwamnatin Buhari suke ma aiki. Wannan abun na da alaka da abun da ya danganci samun mutane da sana'a da taimakon su da taimaka ma tsaro da sauransu. Abun nan ya taba ni matuka. Na yi follow up, na yi follow up abun nan har na kai turbar da abun tabbas na gano har wurin ministan nasu nake abun da gaske ba zai yi ba. Na aji wannan gehe. Na biyu, na taɓa zuwa wurin gwamna na Bankin Duniya wata rana turu wani babban daraktan shi a gidan shi akan abin da ya danganci matsaloli na jihar Zamfara, kuɗaɗe da abubuwa da basussuka da wasu deductions da abubuwa da na gani wanda bincike na ya bani. Akwai abubuwa da dama wanda ba dole bane sai al'umma sun san menene ake ciki. Idan kana mulki, wajibi ne ka yi wasu abubuwa za su ka gano sirrin wani abu dan ka san me ake ciki exactly. Na yi magana da shi baki da baki. Ɗaya daga cikin abin da ya gaya mana shine matsalar da muke fuskanta har da matsalar zaman mu gidan adawa ta siyasa. Idan muna tare da jam'iyya ta ƙasa, yana daga cikin abin da zai taimake mu. Ko wannan matsalar tsaron, akwai abubuwa da dama da za a bamu.
Na uku, matsalar tsaron nan, idan ka zo ka kalla sai ka ga cewa akwai abubuwa da ana daƙile ƙoƙarin mai girma gwamna. Ya zo da maganar sulhu, an ɗan fara samun sauƙi. Sulhun nan aka ta zo mishi da bandarwa, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, gwamnatin tarayya ta ja nata daga, NSA su ja nasu, wannan a kira jami'an tsaro, wannan kowa yana ganin ai dan mi dai za a ce wani party ya yi taking credit wanda ba fatin da Yawwa, duk da muhimmancin tsaro.
Da muhimmancin tsaro.
Mun samu kanmu a Najeriya a yanayi na siyasa, wani lokaci 'yan siyasa sun yi prioritizing siyasa su bisa ga matsaloli na al'umma. Shi yasa abubuwa, shine maganar gaskiya, shi yasa abubuwa suke taɓarɓare mana in one way or the other. Wannan dalilai na auna su, na ga cewa abu ne wanda ba mu iya maganin shi. Sannan kuma tsakani da Allah muna son mu ga cewa lokacin da muna mulki al'umma sun samu maslaha, musamman wannan matsala ta tsaro. Ana cikin haka, alhamdulillah, mai girma gwamna ya yi ni samun cin karo da irin waɗannan matsaloli. Shi da ke shine jagoran jiha, ya ci karo da su wurare da dama. Wata rana muka zauna da shi, muka yi muna magana, muka dan zo da magana ma da wasa da sauransu. Nace mishi, ranka ita issue na siyasa na Najeriya, idan cewa canza sheka zai samar da maslaha ga Zamfara, zai samar da maslaha ga al'umma, a samu sauƙi, wallahi ni ina ba da shawara a canza sheka da sauransu. Canza shekar siyasa ba yaƙi ba ne, ba tashin hankali ba ne. Duk ɗan siyasar da yake Najeriya tun daga sama har ƙasa, ba wani ɗan siyasa babba tun daga mai girman shugaban ƙasa har yau wanda bai taɓa canza sheka ba da wani jam'iyya zuwa wata jam'iyya. Ya Allah ya yi dan ra'ayi ne, ya Allah ya yi dan ra'ayin al'umma, ya Allah ya yi dan biyan buƙata ta, ya Allah ya yi dan biyan buƙata al'umma. Dukkanin su abu biyu ne suke tafiya tare da juna. Akwai abun da a siyasance nakan yi shi dan biyan buƙata ta, shine gaskiya. Akwai abun da kuma nakan yi shi dan kallon maslaha ta al'umma. Dukkan nakan mara su biyu in auna su, nakan tuna nauyi da Allah ya azama ne, kuma ni ma nakan kalli tawa future da mahita ga yanayi na siyasa da bukatuna, because game ne, kowa zai zauna ya zana nashi.
Da bukatunka na
Wannan yana ganin za ta bulli, wannan na ganin za ta bulli, wannan na ganin a PDP zai nasara, wannan a APC zai nasara, wannan a AC zai nasara, wannan ma a cikin PDP sai ya bi ta bayan gida, ko a APC ma sai ya bi ta bayan gida zai nasara. Wannan dalilan sai na tattara su, sai suka bani wannan matsaya. Sai na gaya ma gwamna, in zai yiwu kuma kana ganin baka da damuwa ko baka da wani alkawari da wani jam'iyyar PDP ko wani abu, dukkan wanda yake jam'iyyar PDP yau, su mai girma Kwankwaso, su Bukola Saraki, su wane ne, dukkaninsu sun kai gaba dab da irin wannan suka canza sheka suka shiga wata jam'iyya. Sun bar APC sun shiga PDP, sun bar PDP sun shiga APC, haka dan biyan bukatunsu da biyan bukatun al'umma. Ba laifi kai ma kowa, ba wani abu ba ne, ba kuskure ba, komi ba ne. Yanayi na siyasar Najeriya yana ba da haka. Don haka in ka canza sheka, fine, ba wani damuwa. Kada a canza sheka da zimma wai ba ya iya cin zaɓe sai an yi kaza, sai an yi kaza. Idan aka yi wannan an kauce matsari na Allah. Shi Allah zai iya baka abu duk inda kake, wannan ba damuwa ba ne. Amma makasudin shine a zuciyarka ka sa za mu canza sheka don samun mu al'umma maslaha. Idan lokaci yayi na siyasa, game ne a za shi ga waiwai a buga shi a ga abin da za a yi. Cikin ƙarshe, magana da kake yi ta bandarwa gidan siyasa, ita siyasa duk ta gado wayannan abubuwa, sai an yi sama an yi ƙasa, sai an yi sama an yi ƙasa. Amma abin da nake so mutane su ɗauki point ɗin a ciki, duk wannan rigima ni ba ita bace matsala ta. Matsala ta ita ce number one, mai girma gwamna ya shiga APC, kuma gwamnatin tarayya ta aminta da mai girma, ta aminta da shigar mai girma gwamna a APC, kuma ta yarda kuma ta ji daɗi. Sannan yanzu randin mun ka canza sheƙa, mutumin da ya hana mani wannan abun, ran da na dawo Ingila ranar shi fara kira ta waya ce, ina taya ka murna kun canza jam'iyya, to Allah ka rubuto mani wannan proposal din, ka ƙara dawo mani da santa number ɗin nan, za mu yi processing abun nan yanzu, za mu kai shi Zamfara. Wanda tun nan ni buƙata ta tabiya, because wannan abun abu ne ma'aikata ce ka kaza ɗauko ta wadda ba taɓa yin ta Zamfara ba, in kawo ta cikin a kawo ta Zamfara. Wannan tun ta nan buƙata ta tabiya. Na biyu, duk wannan matsaloli yanzu gwamna zai je ya zauna da shugaban ƙasa kai tsaye, ya buɗe mai duk taimakon da ya kamata a bashi na tsaro a bashi, dan a zo a ce APC ta yi nasara ko wani nasara inda al'umma sun samu zaman lafiya, alhamdulillah, ba mu da kes wannan matsala. Issue na bandarwar siyasa dukkan kamar yadda ka sani, 'yan siyasa za a yi ta hakilu, za a yi ta tashi hankali har zuwa 2023. Amma ni nakan ja wata aya ko nakan ja wani layi ko yoshi, ban cika sa energy na yanzu ba ga 2023. Dalili shine kana yanzu, gobe sai Allah ya kashe ka ko ya sama ciwo ko wani abu ya faru, anything can happen. So abin da yake gabana yanzu muhimmi shine shigar gwamna APC, haɗin kan shi da gwamnatin tarayya, yadda abubuwa za su ɗan ringa hitowa ana rage wannan matsaloli, da kuma yadda yanzu ita gwamnatin tarayya ba ta da damuwa cewa ai ɗan PDP ne, ɗan APC ne. Duk rigimar da zai yi nan cikin gida zai yi ta da waɗanda yawancin su wasu duk maganar mulki ne. 2023 za a in ba a yi ba wani za a ba takara, in gwamna ya zarce ni na zama haka nan ban samu wani ba. Misali kamar tsohon gwamna Abdulaziz Yari, duk abun da Allah yake ma bawa ya yi mishi. Ka yi sakataren party, ka yi chairman na party, ka yi gwamna, ka yi shekara 8, ka yi chairman na gwamnati forum, ka yi ɗan majalisa, duka wa'annan abun Allah ya ma.
Wani lokaci in Allah tashi jarabta bawa, sai ya baka arziki, ya baka ɗaukaka, amma sai ya hana ma hutawa. Tun daga ran da Abdulaziz Yari ya bar gwamna, yau an waye gari ko Matawalle da a gwamna wani lokaci ya shi hutawa da rigima da ɗawainiya da al'umma. Ka ɗauki wani abu ka samu kanka duwa, dole dole sai ka jagoranci mutane, dole dole sai ka zama jagora. Akwai abun da wani lokaci 'yan siyasa mu idan ka kai wani mizani, ka yi ritaya, ka tsaya gefe, ka ba wasu dama su hito su yi display. Kullum ko mu shine matasan da suke ta ƙoƙarin hitowa, ga sunan su yanzu, su wane ne, su wa, duk kowa na ƙoƙarin hitowa. Me zai hana waɗannan da kullum suke ta kokuwan mukami ko sai ka zama kaza?
Su jaye su ba da
Me zai hana ka jaye ka tsaya gefe, ka yi haƙuri? Sadda ka yi shekara 8 babu wanda ya ma irin wannan abun. Ka yi shekara 8 ba abun da baka yi ba, abun da ba faɗi ba, dukkan an samu irin wannan dama. Shin dan me za a zo Allah ya baka dama, ka ɗaukaka, ka yi duk abun da ka yi, kuma yanzu ka gama, baka da takarar gwamna har abada, ka gama, ba za ka yi takara ba. Wannan wanda ka ɗauko ka tsaya takara, in ba ka yi hankali ba, Matawallen da kake ganin matsala ne sai ya yi maka maslaha bisa ga wanda za ka tsaya takara.
Yana iya betraying ɗinka.
Siyasar Najeriya ta gaji duk sanda ka kashe energy ka, ka ɓata kanka lokaci, sai wani ya gaje ka, sai ya tsaye da wani don ni in nuna wa mutane ni babba ne, ni jagora ne. Kana har gobe har jibi wahala bata kare maka ba. Wannan bandarwa ce, wannan abubuwan nasu shine na ɗauka na takaddama ce ta siyasa, wanda idan lokacin ta yayi 2023 din ta zo, za mu ga abin da zai faru. Ya Allah, Allah kai wani tsari wanda zai zo da sauƙi, ko a'a, duka a zo a yi haƙuri, babu wai da za a yi. Allah ya ba Matawallen ya zama jagora, dole a zo a bi shi, ko mutum ya sake wani tsari na jam'iyya. Dan siyasa zai yi farfaganda, zai yi rantsuwa, zai je kaza, zai je kaza, amma duk in ka tattara abun ƙarshe point guda ne. APC ta ɗauki caretaker ta ba Matawalle, sun yarda da cewa shine jagora, sun yarda kaza, sun yarda duk wanda ke gwamna shine jagora, duk babu jayayya akan wayannan abubuwa. Ƙarshe duk abin da za ka yi ƙoƙarin ɗan siyasa ko yaushe zai ƙoƙarin ya ta gaya ma mata magoya baya ne, ai ku bari sai na yi kaza, a yi ta rantsuwa wurin taro, a yi ta maganganu, a yi ta, amma in ya koma cikin ɗaki tsakanin shi da Allah, shi ya san abubuwan duk da ya gaya musu ƙarya ya kai. Ya san wallahi akwai abubuwan da bai iya yin su, wallahi ga yanzu ya san bai iya yin su, yana fooling mutane ne, ana wani ciccika ana. In lokacin ka ya wuce, kai accepting ya wuce, ka bar wanda Allah ya bayyana shi. Wannan ita haka take, dole ne. So wannan abubuwa duk bandarwar za a yi ta yin su, za a yi ta yin su, amma dai ni point ina ƙarshe shine mai girma gwamna ya yi identifying tare da federal government, kuma ta yadda mai da ya shigo APC, kuma ta ji daɗi. Don haka yanzu abubuwan da yake ganin can da an hana muna a PDP, yanzu muna da access din samun su a gwamnatin tarayya. Dama tambar ba muna da alaka su ba ne ga waɗannan mutane da ake ta rigima na jiha. Don haka ita rigima will continue, akwai sauran 2 years. Idan lokaci yayi, the die will cast it cast.
Honorable, wace makoma kake hango wa ire-iren ku da kuka canza sheka zuwa jam'iyyar APC tare da gwamna, la'akari da nauyin da kujerarku ta ƙara yi, ko kuma in ce akwai masu zawarcin kujerunku?
Makoma kamar ya makoma?
Makoma yadda kuna cikin jam'iyyar PDP zuwa dawowar ku ta jam'iyyar APC. To wace makoma kuke hange?
Makoma ta siyasa ko your political fate.
Makoma ta siyasa, eh.
I hope
Na, no, I get the point. Ina na gane point din. Ni Ina zuwa.
ko in sa ma shi in context. Kun tsallako kun tarar da akwai mabukatan kujerar na a jam'iyyar ma da kuka zo.
Waɗanda suke zawarci.
Ku kun shigo. Kuma yanzu ana ganin cewa demand din ya yi ma kujerun ku yawa.
Na.
So ku ya kuke kallon mahangan makomaku siyasance? Siyasa dai kuke yi kuma kuna yin ta ne don al'umma.
Ko yaushe nakan ga wannan magana. Ni ita ce matashiyata. Ba ni da panic, ban da tsoro wai lodi ko wani ko kaza ko kaza. A lokacin da na nemi kujera a 2019, mutum 21 ya yi showing interest ga takarar Gusau da Tsafe. Mutum 21.
Akwai wasu jam'iyyu.
A kowace jam'iyyu. Cikin mutum 21, ni ne least mai ƙananan shekaru, ni ne least wanda ban da kuɗi cikinsu. Cikin mutum 21, ni ne least ban da gwamnati, ban da kuɗi, ban da godfather, ban da kowa, ban da Allah da ya halicce mu. A rally round na nemi goyon baya daidai gwargwado na samu. Allah ya kawo ni inda nake a yau. Ko yaushe ita makoma ta siyasa gare ni, makoma ta siyasa gare ni shine, na riga na sani ita kujera in kana samanta dole sai an nuna ana son ta, ko kai wane ne.
Tunda kai ma nuna kai kana son ta.
Thank you very much. Kuma ko yaushe ka sa layin cewa yadda wani ya sauka ka hau, sai ka sauka wani ya hau, komi daɗin da yawa, ko da rai ko ba rai, cikin biyu dole sai an yi guda. Don haka makomata ga wannan shine wace irin gudunmuwa zan iya bayarwa a wannan lokaci da ni ne sama a yanzu da Allah ya ba dama. Idan Allah ya kai mu Lokacin siyasa. Wannan game ne da ban buƙata in buɗa ma duniya ko in buɗa ma 'yan jarida. It's my own plan. Zan tsara yaya zan yi in ci zaɓe. Ta ina zan bullo, ya za a yi in yi kaza, ya za a yi in samu kaza ko in wini kaza. Amma ga yanzu da nake mulki, ina ta da abubuwa na yin su haka mata. Kuma makomat, kamar yadda kika tambaya isa muke ta direct, makoma is going to be smooth, lahiya lau. Ba wani abu da zai
Honorable,
Ba fargaba.
normal.
masu kallon ka za su yi doubting wannan statement ko kuma maganar da kai.
No.
La'akari da cewa ita siyasar jihar Zamfara siyasa ce ta mafi akasarin waɗanda zaka ga suna tashi da kujeri na zaɓe irin waɗannan naku.
No. No.
Zaka ga ba mutane ne waɗanda suke da ƙarfi ko cancanta a zaɓe su ba, amma masu laɓawa ga ƙarfin wasu ne.
No.
Misali, kai ka sani in ba don da tsarin da Ubangiji ya yi ba ga yadda aka ɗauko da waɗanda aka so a zaɓe su kujerun nan naku, ka san ba don sun ku cancanta ba.
No.
So za a yi mamaki idan irin kaɗan siyasa yana kallon cewa yana ganin maybe hubbasar da ya za ta hidda shi ga irin tsarin siyasar Zamfara, siyasar Ubangida, irin tsarin Zamfara, siyasar wani ya dogaro ga wani a aza shi ko bai cancanta ba.
Shi yasa na gaya maka ni har gobe ina da yaƙini waɗannan siyasun da kake ta magana jihar Zamfara sai an canza su, kuma muna kan turba ta canza su. Saboda ni na gaya maka na biyo part ɗin, Allah ya yi wata hikima da ya kai ni, don haka ko gobe
To irin kanawa akwai a Zamfara misali? Saboda
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Na na
Kana magana da ni ne yanzu, kuma ina gaya maka magana akan ni, ba ina gaya maka magana akan Anas ba ne.
To yanzu honorable, na ji shinhidar da kai. Yanzu mu dubi rikitan da suke cikin tahiyar nan taku. Mutane da yawa ko kuma masu bibi al'amuran siyasa a jihar Zamfara sun yi hasashen cewa wannan canjin shekat tabbas zai impacting badly, wato zai kawo naƙasu ga tahiyar da sha'anin shugabanci.
No.
Dalili, hankalin gwamna zai karkata wajen manajin matsaloli na rikitan siyasa. Yanzu ya zuwa yanzu kamin a je hutun sallah muna da shari'a guda biyar da aka shigar duk wadda ke da alaƙa da canjin shekar gwamna. Ana buƙatar attention ɗin gwamna, gwamna lauyoyi zai ɗauka, kuɗi za a kashe. Sannan la'akari da ƙarancin kuɗaɗen shiga gwamnatin jihar Zamfara. Shin anya kana ganin wanganan mai na bature is a wise decision for Matawalle?
Kamar yadda na gaya maka, duk decision ɗin za ka ɗauka a siyasa dole sai ka isko yana da negativity da positivity in wani or other, sannan yana da ƙalubale da challenges.
Na
Kowane irin decision za ka yi taking. Don haka ni kamar na gaya maka, in baka direct answer, na goyi decision ɗin gwamna is a wise decision. Ƙalubale da rigingimu da wani issue na lawyer da komi, I trust Matawalle zai iya focusing mulki daban, kuma in wani abu ya taso na siyasa shi ma ya bashi nashi attention daban. Akwai abubuwan da ya ɗauko su zai gama su kuma lahiya lau cikin wannan lokaci in Allah ya so ya yarda ya kammala su ba tare da ya bari wani abu ya yi attacking ɗin shi ba ko ya zama mai wani ƙalubale. Issue na hayaniyar siyasa, kakkamance gobe yana siyasa ne tun 1999 yake cikin system har yau. Ita shari'a, ita rigima, ba wadda bai ba, ya yi cross carpeting from nan ya je nan ya shi kotu ya taɓo ta. Matawalle shine highest ɗan siyasa Zamfara wanda an kai kowa sawa kotu. I don't know ko ka san da wannan labari.
Na san da wannan.
Ya fi kowane ɗan siyasa zuwa kotu. Ya fi kowane ɗan siyasa, kaf ɗan siyasa jihar Zamfara ya fi kowane zuwa kotu, rigimu kotu. Don haka wannan tsarin kuma tun lokacin yake yi ne har zuwa ga yau. Kuma duk shari'ar da an ka aza sai a ƙarshe Allah ya zo ya bashi nasara akan ta. Kuma ba ta sa shi kaga ya canza wai ga wani abu da yake yi ko wani abu makamancin wannan, because mutum ne wanda yake yana Allah ya hore mai hikima ta yadda zai handling abubuwa. Duk yadda mutane ke kallon wani lokaci ai akwai rauni, akwai kaza, akwai kaza, amma ya da hikima ta zagaya abubuwa a hankali. Kuma duk abun da kaga yana zuwa yana dawowa, gwamnati ne yake kar, na ta gaya mutane wannan, sannan yake kar kuma ya san zai handling situation. So ni to me decision is very wise.
Honorable, tun 29 ga wata da gwamnati canza sheka za ka ga major activity na gwamnati maganar siyasa ce. Ya kwasa ya Abuja taron siyasa, an dawo taron siyasa, ko ina matsaloli na siyasa. Kar ka manta har yanzu ba mu da cabinet. Gwamna bai da kwamishinoni. Yanzu ya dakatar da special advisors. Al'amura na ta yadda gwamnati sun tsaya tsaf. Dukkanin arithmetic din da ake ta yi dai magana yanzu yadda za a alamin na siyasa ne. Tsari na ta yadda gwamnati bai tahiya lokaci ɗaya da siyasa. Abin da muke so ka yi ma al'umma bayani iya taka fahimta. Kana ganin wannan ba zai haifar da illa ga ta yadda gwamnati ba? Yanzu misali watan mu kusan 4 babu kwamishinoni, an sauke SS, aikin gwamnati kusan ya tsaya cik a jihar Zamfara. Kana sauraron hiranmu da muka yi da Yarima, daga canza shekan Matawalle zuwa yanzu mutum 5,000 na kira shi neman mukami. Ka auna wannan, Da kuma ita bukatun al'ummar jihar Zamfara, ilimi, kiwon lafiya.
Ina so ka gano cewa ko da gwamnati sauke kwamishinoni, bai sauke kwamishinoni ba akan mazhaba ta canza sheka.
Amma tana da alaka ga masu hasashe.
Masu hasashe kenan.
No.
Amma a real hujja ba shi ba ne. Wannan hasashe ba ka na mutum ya shi.
No.
Mutum zai cikin ɗaki ne ya rubuta, ya tsara, ya saki, daidai ne, amma ba kuma dole ba ne ya zama gaskiya.
No.
So a gaskiyanta, mai girma gwamna ya sauke kwamishinoni kamar yadda ka san duk wanda ya yi shekara 2 yana mulki zai auna, ya tankaɗa, ya rairaya, ya gano wa ya kamata ya gyara, kowa ya taba, kowa zai sauke, kowa zai gyara. Gwamnoni da yawa sun sauke kwamishinona da yawa, sun kawo dalilansu na cewa an yi shekara 2, sun ga gurin kowa, ya kamata kuma a ƙara juyawa a ba wasu dama, kuma wanda ya ƙoƙari a abin nan shi, wanda ake gana da rauni a gyara mai duka. Wannan na da ta alaƙa da shi. Sannan in kai wannan magana daga 29
May ya so daga 29 June.
Daga 29 June zuwa yau, ina ganin kwana 20 ne gaba ɗaya.
Kwarai.
So idan gwamna zai yi kwana 20, misali kwana 20 yana tattauna tsari da hitar da zai zakalo kwamishinona da zai, you cannot take away cewa
Cewa yanzu tunanin tsaye da kwamishinona ne, honorable. Mu abin da muke cewa, tun da ya canza sheka zuwa yanzu, har yanzu dai rikita rikitar siyasa ce ake yi. Yanzu kar ka manta babban lalurar da aka gaban gwamna, Congress da yake gaba, ya zai ya samu exco na mazaɓu da ruhuna. Abin da aka gaban gwamna, ya za a iya call leadership na jam'iyya wanda suke ƙarƙashin shi. In aka gama wannan, honorable, magana yanzu 'yan siyasar da aka tsallako da su, kowannen su yana da buƙata a ba magoya bayan shi mukamai, ko sun cancanta ko ba su cancanta ba. Duk wannan abun ka auna ka ga bukatun al'umma, waɗanda yanzu in ka duba babu sector guda wadda take performing a jihar Zamfara. Mu yi kan mu adalci a matsayin Zamfara, kusan komai tsaye yake. Sannan yanzu ba mu san sadda ma za a saita gwamnatin, a yi mukamai, gwamna ya dawo ya mai da hankali ga tafiyar da gwamnati ba.
Shi ne nake gaya maka, na ce maka yanzu wannan da wannan maganganun da ka faɗi da wannan abubuwa, ka yi su akan na hasashe, ba akan abin da ka sani ba. Ran da na dawo daga Ingila, mai girma gwamna ya kira ni, ya ce mani in je in samu minista na communication.
Alifanta.
Yawwa, akwai tsari wanda aka yi akan santoci da za a kai each local government na digital ICT akan abubuwa suka danganci jihar Zamfara. Mu in tabbatar da cewa komi an tsara shi yadda ya kamata. Sannan from there in gaya da za a yi mu zo nan, ina dawo na zo ga sallah, dan sai mu gaya za a yi kowace local government a bada location, dan immediately sai a fara abin da za a fara. Yana tsakiyar rigimar siyasa. Ran da ma an kai meeting din siyasa, ranar kira ne ba wannan aiki, kuma ranar ko magana siyasa bai man ba, kwata kwata bai man magana siyasa ba. Lokacin da na dawo, maimakon ma ya kamata ya tare da magana siyasa, bai ma tare da magana siyasa ba. And this is exactly abin da tare da shi. This shows that this abin da ke gaban shi, ga abin da kuma yake sama. Sannan kamar yadda na gaya maka, Anas, ko da ba rigimar siyasa, gwamna bai sauke kwamishinoni kawai ya halka gobe jibi zo su. Dole akalla karanci sai ya sati 8 yana studying da wa da wa zai kara mayawa, wa zai sa, wa zai wani abu da sauransu. Sannan magana wai a ba wani mukami, a ba kaza, a ba kaza, ya Allah gwamna ya canza sheka, ya Allah kai canza sheka, dole sai mutane fiye da 10,000 sun nemi alfarma a wasu wurare neman wanda za a ba wani SA, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Yau misali, ko mu misali yanzu mu da muke tare da shi, dole sai mun taimaka alfarma amma wani kaza, amma wani kaza, amma wani kaza. Abin da nake so in nuna maka duka duka wannan abun in a nutshell, 29 zuwa yau an yi rigima, an yi kaza, za a yi congress, za a yi kaza, dukkan su akwai waɗanda gwamna zai hannunta ma waɗannan matsaloli a ci gaba. Of course akwai abin da sai ya yi supervision, kuma dole sai ya yi magana, kuma sai ya gani, kuma sai ya ji, because shi ya ɗauko interest ɗin shi ne kuma dan al'umma shi. Da haka duk wanda zai yi sabotaging abun, ko wane ne, ba zai bari ba, zai tsaye ya tabbatar abun ya yi. Kuma at the same time zai tabbatar cewa system na gwamnati yana taya. Misali yanzu idan ka ce system na gwamnati bai taya, kai kana da mutane, kana aikin jarida, baka san exactly da wani perm sec, da wani perm sec, da wani perm sec yau gwamna ya zama da shi ba akan abin da ya danganci ci gaban jiha. Baka san menene ba. Kullum garin Allah ya waye, a gwamnatance akwai abin da dole gwamnati ya ba da umarni an yi shi, kuma ana bayarwa, kuma ana yi ne, because akwai abin da ya katse da shi ne guda, gaba ɗaya gwamnatin ta yi shutting down. Don haka dole ina son ka fahimta dukka waɗannan abubuwa da gingimu na siyasa at the same time ba su hana gwamna performing ko kuma abin da ake sama. Duk project ɗin da gwamna ya ɗauko, ba project guda wanda ya tsaya, ba guda wanda an ka tsaye an ka ce an dakata. Projects da ongoing suna nan ana yi, kuma Ba abin da ya dakatar da su, kuma ba su da wani alaƙa da rigimar siyasa, and they will continue. Dan haka ita hayaniya da gwagwarmar siyasa suna nan, za su zo, kuma gwamna zai zo, za a yi su, za a wace, kuma za a kora kowa, kuma gwamna will continue fine.
Honorable, akwai zarge-zargen da ake yi cewa ire-iren ku ba da son ranku kuka dawo jam'iyyar APC ba. Hasali ma ana tunanin kamar gwamna ne ya tilasta ku dawowa saboda kuna fuskantar ko kar ku fuskanci barazana, ka gane, ko kuma ƙalubale da zai iya canzawa akan kujerar ku ta APC.
Ire-iren mu su irin suwa?
Ire-iren ku yan majalisu.
Eh, to ni ba ki kama da su ba, ni ba cikin su, ni ba kama da su ba, ban cikin wanda
Kada da idan ka ce baka cikin su, kai kana matsayin dan majalisa, kuma za ka ce baka cikin su?
Saboda ni wasu abu da nake ciki, tambaya ta kai So honorable ciki wannan magana ce ta gari, yan teburin shayi, mutum ya sha shayi zai faɗi ra'ayin shi, fine.
Eh.
Amma ni magana wai ta wanka gwamna, ban da wani kokwanto ko kaikai ko ƙwarar zara kwara guda ko tsoro wai aka koma APC. Na fi kowa murna koma APC.
Ka san an tarar da raɗin cewa baka cikin 'yan majalisu na farko da aka ba da sunayensu a majalisa.
Baka daga cikin waɗanda aka tilasta kenan.
Mun ga sai daga baya bayan ka dawo tafiya sannan ka ba da takardar ka ta formal canjin shekarka a majalisar dokoki.
Na.
Wanda kamin ka yi wannan, kusan in ka bibiyi shafin yanar gizo cewa fa wankan nan ba da sabulu ka yi shi ba, sai gashi kwatsam ka je ka ba da takardar.
Eh, ina son ka fahimci wani abu guda. Na sha gaya maka, shi teburin mai shayi dama wuri ne da aka tanadar dan haɗe ra'ayoyi. Ya ra'ayoyin nan, they might be true, they may be lies.
Tunda hasashe ne.
Hasashe ne, kuma kowa na da dama ko a constitution na ƙasa ya zauna, ya zo ya kurɓa shayi, ya ci biredi, ya ce kai mai palace fa ina ganin wankan nan ba da gaskiya kai ba, ya ra'ayin shi ne, ya daidai, bai kuma ko kuskure ba. Amma shi mai palace din, ni in particular, ka tambaye ni yanzu na gaya maka yau na tambaye ka, na ce maka ni kan matsa ma gwamna akan canza sheka.
Na tambayi hadimin
Ran da ya ce man ya yarda zai tafi, na hukuma murna, saboda ni victim ne na siyasa a national. Neman wani abu na je aka hana mani shi a siyasa, aka ce sai an canza sheka. A dai ko ka fahimce ni?
Na fahimce.
Don haka ni ko da bani nan, sai da na tabbata hadimai na sun yi mobilizing, an yi postoci nawa, an yi komai duk garin ga kowa sai daga posta ta cewa na bi gwamna. Ran da bani nan an kai taro, kuma aka je hahilin taro, aka raka gwamna, aka yi taro. Na yi rubutu officially ga handle ɗina na Facebook, Na kuma gaya mutane cewa ni tun harko da gwamna ya fara har zuwa yau da ni aka yi, kuma na ba da goyon baya, kuma ina ciki.
Na gani.
Don haka duk wanda yake tare da ni na mafatan alheri kuma ya yarda da mu ta yi, fine. Wanda yake ganin calculation din shi bai yi ba, siyasa ce, bai mallahi ba. Kuma hasabi ma na gode ga gudunmuwar da ya bani har zuwa yau. Don haka in ya buga ya ga lissafin shi, shi bai balance ba, yana da wani dalili wanda yasa ba zai iya PDP ba, fine. Amma dai ni ina tabbata miki, ina tabbata miki, ni ban cikin waɗanda an ka tirsasa. Sannan hasali gwamna ba mutum kwara guda da tirsasa. Bari in gaya muku abin duk ba ku sani ba. Ran da an ka yi magana officially, gwamna ya kira mu gaba ɗaya mu National Assembly gaba ɗaya. Allah shaida ne, mu 10 da muke zama da shi shaidu ne. Ya zauna kan kujera ya ce abin da ya sa na kira ku, na yanke hukunci ni a ra'ayina zan canza sheka zuwa jam'iyya. Duk cikin ku wanda duk yake ganin yana da wata damuwa ko wata alaka da za ta sa shi ya tsaya ko kai ya tsaya, kowa yana da dama ya yi zaɓin abin da yake so. Amma ni in ta so samu na ne, yadda Allah ya haɗa mu tahiya tare, ina buƙatar mu haɗu gaba ɗaya mu ci gaba da tahiya, mu ban mu Allah saura abin da zai yi can ƙarshe shikenan. Don haka na ba kowa dama ya je ya yi nazari, ya tattauna, kowa abin da ya zaɓa is very fine. Lokacin da abokina Classic ya zo ya ce mai ranka ni na tattauna, ni a dawo mahanga ban iya yin APC saboda dalili na kaza, dalili na kaza. Ya ce Kabiru, ina maka fatan alheri, Allah ba da nasara. Mai fara siya ake ciki, na ce mai ranka to ai na kowa sun ka tai dan ni na yi zaka tahiya, illa kawai jira na kai dan kai riga malam masallaci. Bisa wannan sai har ma nake mai wasa wanda nake cewa ai kawai ranka dai abin liman, sai na ko har status ko ina yawan yi kusan kullun nashi sa hoto ne sai sa abin liman, sai yi dariya. Ni kawai jira nake abi liman, sai yi dariya. So dukkan mu sai da ya ba kowa haƙƙi na ɗan adam, ya ba da haƙƙi na siyasa. Babu mutum guda wanda gwamna ya mandatin dole wai ka bi ni cewa ai za a ba da kujerar ko wani abu. Kuma dukkan mu da muka yi zama da gwamna, wai magana wani ai na yi muku alƙawari kujerun ku suna nan 100% ba wani abu da an kai. Abinda gwamna ya ba mu shine mun tare Allah ya haɗa mu ta ta amana, kuma za mu ci gaba ta amana tare. Duk abin da Allah ya mana daidai ƙarshe, fine. Kowa ya gamsu ya ji, fine. Wanda suka bi suka bi, wanda ba su gamsu ba ai kun ga bai bi ba. Na haka magana ki kawo magana cewa wani abu wannan kamar na ga miki labarin tebur ne na shayi is fine.
To yanzu Honorable Kabiru Amadu, Alamu suna nuna cewa akwai yiwuwar za a yi congress sama ga guda a cikin jam'iyyar APC.
Na.
In ka saurari kalaman distinguished Senator Kabiru Marafa bayan karɓar gwamnati da kalaman Abdulaziz repeatedly yanzu a tarukan masu ruwa da tsaki da ke, ya nuna cewa ta bakin Bature, all is not well.
Na. Na.
Shin idan ta kasance yanzu a matsayin da ake, su ba su yanzu da jagoranci Hassan Nasiha ba, domin hujjar su Mai Mala Buni bai da hurumin ɗaukar matakin da ya ɗauka a tasu mahanga ta doka.
Na. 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 Na.
Don haka su yi recognizing kwamiti na Gabdo Kaura M Liman. Ku kuma gwamna yana shirin nashi congress, ya kuma kwamitin nasiha ya invalidating register ta membership ta APC. Su kuma suna magana kakkaɓe tasu kuma su jira. Akwai yiwuwar ma za a yi sama ga biyu ma. Shin idan ta kasance haka, ya kake hangen makasar gami? Ba ku tsoron a koma a gidan jiya, a je daga ƙarshe a fasa kowa ya rasa?
Shi ne na gaya maka, duk wannan bandarwat, duk wannan bandarwat, duk wannan bandarwat, ƙarshe idan kotu ta zauna cikin minti 30 za ta iya yanke hukunci.
To amma hukuncin To.
Ina zuwa mana. Ina zuwa, ina zuwa. Idan kotu ta yanke hukunci, zai wani daɗi ba zai wani daɗi ba. An sa tambayar ka na cewa wai ƙarshe kan mu zo a ce a hwasa Kowa ya rasa.
kowa ya rasa. Don ta faru 2019 kuma ga alamu an ka
ko kaza. Thank you. 2019 entirely tana da bambanci da yanzu. Yanzu one, duk jayayyar da suke yi da mu da su, kowa sai dai ya zauna ya ɗanyi kotun wani abu na shari'a, dukkan mu ba wanda yake alkali wanda zai ke hukunci. Ka fahimce ni? Amma in ka kalli abun, Mai Mala Buni yana da haƙƙi ne zama shugaban jam'iyya, dan ba zaɓa shi an kai bar ƙwaƙwari an ka bashi. Kafin duk mu yi wannan abun, na bi shari'u daban-daban, na yi zama da 'yan shari'a daban-daban, har INEC sai da na je zama da shi professor akan duk bandarwa irin wannan abubuwa. Number one, ina so ka gano cewa shi Mai Mala Buni ba zaɓa shi an kai ba a matsayin chairman na jam'iyya, ba man da gare shi na kowa ba.
Shi yasa suka kalubalanta da ɗauka aiki.
Ka fahimce ni? Yawwa, don haka caretaker chairman aka bashi. Idan an baka caretaker chairman, kana da equal power, equal power da wanda a elected chairman, kai taking decision, do and undo.
Amma kakkamanci akwai National Working Committee, akwai Ina zuwa.
Ina zuwa. Ina zuwa mana. Sai sauka mana. Bari sauka.
Ka san Jama'a na saurari.
Sai na saurari. Bari ka ji, sai na saurari.
Ina so in dawo da kai.
Ina zuwa.
Ni ka interview nan.
Bari kai ka.
Ni ke interview nan. Akwai NEC, akwai NWC.
Baka bari na aiki tabbata ba.
Akwai NEC, akwai NWC. Abinda suke faɗa, shi as individual, kar ka mance akwai body biyu na jam'iyya wanda kuma decision ɗinsu dole shi zai zama binding, musamman ga abin da ya shahi shugabanci na jam'iyya na matakin jiha.
Na. Na.
Hujjar da sun ka bai, misali, da za a rantsar da M Liman a matsayin caretaker committee chairman na Zamfara, ai ba Gusau aka rantsar da shi ba, ba na aka zo aka ce an naɗa shi ba, tare da ciyamomi 36 aka rantsar da su a headquarter jam'iyyar APC ta ƙasa. Kuma sai da aka yi zaman NEC da NWC, daga ƙarshe shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranci zaman NWC, sorry, NEC, aka aminta, aka ba da resolution wurin cewa a sake ba su dama karo na uku a riƙon ƙwarya. Suka ce sun zaci in ma ana so a yi ma jihar Zamfara wannan, a kira taro na NEC ko NWC, NEC ko NWC ta rusa shugabancin jam'iyyar da ta naɗa shi, Allah ba shi sai su naɗo wanda suke so. Sai ba a yi wannan ba, saman podium aka ce kawai an rusa jam'iyya, kuma ba a ga resolution na NEC ko NWC ba. To shi yasa suka ce to suna tunanin su yana suna so ya faɗa musu inda ya samu hurumin yin haka.
Na shi yasa nake gaya maka, wato ka sani akwai NEC, akwai NWC, kamar yadda ka faɗi. Su wane ne NWC na APC?
NWC su ne manyan, akwai har ciyamomi na jihohi suna ciki, National Working Committee na Man jigogin su ne jigogin.
Shi ne nake son ka gano. Su wane ne? To ina son ka gano a yanzu a jam'iyyar APC presently da ake ciki, ba su da elected chairman the whole of 36 state of the Ka san Ka fahimci wannan ko?
Amma caretakers ɗin constitute the NEC and NWC.
Caretaker committee ya caretaker, dukkan caretaker da yake nan shi ya constituting ya zama member na National Working Committee. Ka san da wannan?
Kwarai ko.
Caretaker nan da kake magana, dukkaninsu tare da Mai Mala da aka rantsar da su, shine mandate ɗinsu cewa they were not elected by anybody, ba su da hurumi ga kowa. Therefore, in har haka ta kasance, akwai certain decision da Ita uwar jam'iyya da za a iya taking directly, wanda ya danganci jam'iyya, wanda bai da alaka da kowa da kowa, wanda za a yi. Na biyu, ina so ka gano Mai Mala Buni bai zo ya hau podium ya announce ba sai da ya zama da NWC. Sai da ya zama da NWC kafin ya zo ya hau.
Yanzu muke Na.
Ina zuwa. Ina zuwa. Sai da ya zama da NWC kafin ya zo ya hau podium, sannan aka gaya musu position na party na APC da kuma abin da ya tsara. Therefore, a constitution din APC clearly cewa Mai Mala yana da haƙƙi, yana da abin nan ya zama jagora na APC a matsayin caretaker. Sannan yana da power da zai iya cirewa ya kuma sa abubuwa da yawa waɗanda suka danganci haƙƙin shi a matsayin shi na shugaba. In kai tsaya constitution ɗin shi, a constitution ɗin su, constitution APC Wanda na jam'iyya, wanda ya stating wane ne zai iya zama chairman, sannan menene powers na chairman, duka sun Duka sun ɓoye wannan angle ɗin.
Na jam'iyya. Sashi na 29.
Idan ka je ka ɗauko constitution ɗin, ka buɗe wannan sashen na 29, ka karanta ƙarfin mulki da aka ba Mai Mala, duka a cikin ƙarfin mulki da aka ba shi da maslaha, yana dama na kawo gyara da maslaha da sawa da sokewa na abubuwan suka danganci jam'iyya. Sannan ƙarshe, ina suka gano a tsarin da suke sama, dukkan National Working Committee sun sani is binded ga abin da ya danganci APC. A duk jihar da take akwai gwamna, gwamna is the leader of the party. Ba wanda ko ya da wannan.
Ko su ba su yi inkarin wannan.
Ko su ba su Ko su ba su yi inkarin wannan ba.
da ka jayayya.
To sun da har sun yarda da wannan, da shi yasa nake ga maka a National Working Committee kamar zip din shayi ne an kai lokacin da Mai Mala ya zo, kowa a wannan ai abu ne wanda yake is normal, su sun sani, mu mun sani, ranka dai, just go ahead and make the announcement, it's fine, kowa ya san wannan. An laba shi daga baya a zo a zauna a hitar da tsari, a yi regularizing, a hitar da tsari yadda za a zo a yi takarkaru. Da haka wannan shine. Therefore ba wanda ke iya challenging power mai ma inda zaɓen Mai Mala an kai wannan mutum na da dama, amma for somebody wanda aka ba caretaker
To yanzu idan aka ce za a yi congress biyu, za ku bari?
Me za mu bari?
Za ku bari a yi congress biyu parallel kamar yadda ta faru 2019? Don akwai alamun da ke nuna makasar gami za a yi congress biyu a APC Zamfara.
To A ina zuwa.
Don yanzu shugabanci biyu muke da shi.
Ni ka san ba ni ma mutum aski bayan bayanan.
Kamar ya?
Yawwa, ban san za a yi congress biyu ba, gaskiya ba san ba.
Na ce akwai alamu suna nuna za a yi. Dalili, yanzu dai baka inkarin cewa shugabancin jam'iyya biyu akwai, don su ba su yi recognizing naku ba.
Na. Na.
Kuma karar kaji kalamu Abdulaziz, kuma ko jiya da zai yi jawabi ya tarbi 'yan Maradun shekaran jiya, sorry, ya yi addressing gab a matsayin shugaban riko na jam'iyyar APC, wanda ya nuna cewa har yanzu shi suke recognizing.
Abin da nake so ka fahimta, abin da nake so ka fahimta, yau idan National APC za ta aiko da takarda, wa take aiko mata takarda?
Yanzu Hassan Nasiha.
Idan National APC za ta kira meeting, wa take kira meeting?
Hassan Nasiha.
Idan National APC za ta yi taking wani decision, da wa take taking decision?
Da Hassan Nasiha, ɓangaren shi.
Bangaren shi. Shin akwai laihi misali dan yare ya sha shayi ya zauna ya ce bai yadda ba, ko Marafa ya sha shayi ya ce bai yadda ba, akwai laihi misali? Ra'ayi ya faɗi ra'ayi ne, ya laihi?
Bai laihi ba.
To don me za ka zo ka ɓata energy ka akan cewa
Amma a matsayin ka na ɗan siyasa bai kamata ka kalli decision din sun ka ɗauka kwatankwacin wanda ya sha shayi ya furci ba. Don 2019 Marafa ya fara irin wannan, ana kallon shi kamar shirme yake yi. Makasar gami mun ga abin da wannan jayar ta haifar ma APC a jihar Zamfara.
Bari in kai ka. Bari in kai ka mana, bari in kai ka, bari in kai ka, bari in kai ka.
So ban tunanin ɗan siyasa irin ka yana ɗauka abu.
Ba shi ba ne. Ina son akwai abun da in shari'a ta kalle shi kana bashi. Na sha gaya maka 2019 akwai bambanci. A 2019 idan ka kalli rigimar, kowace tana tsare akan constitution na doka. Abun da ya kawo musu rigima shine magana tsaye da 'yan takara, ita kawo musu rigima.
Da congress zai kame
Ina zuwa. Ai congress ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Ka san ko da aka tsaye da 'yan takara, leadership da shi. Na.
Ai ƙarshe ƙarshe ita uwar jam'iyyar tana communicating da shi gwamna a matsayin shi jagora na jiha kahin ta Da shi take dealing, ta turo 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan kaza.
Da shi take dealing ƙwarai.
Abun da yasa duka rigingimun har suka yi tasiri aka yi nasara a kotu, saboda kowace gaba akwai inda aka karya ta ba daidai ba. Amma a wannan tsari, gwamna ya shigo APC, ba wata gaba da ya kara ba daidai ba. Yana da haƙƙi a matsayin shi na ɗan ƙasa shigo APC, yana da haƙƙi zaɓi jam'iyya shigo APC. Na ɗaya kenan. Na biyu, masu kallon cewa wai ai yayi na biyu ko yayi na kaza ko kaza ko kaza.
A ba shi ba. Su abinda suka cewa shiga kuceyo ba su hana ba, amma ga tsari na mu'amala, yanzu nan gidanka ne.
Na.
Ai bai yiwuwa kawai in shigo shi don ɗaya yana da sha'awar shigo shi.
Na.
Akwai tsari.
Na.
Dole in nemi izininka. Ta hima ga siyasa ba neman izini.
Na.
Akwai buƙatar in nemi yadda mu'amala ta da kai a cikin gidan nan za ta yiwu, in dai maslaha kuma ana neman biyan buƙata ne.
Na. Na.
To su abin da suke gani, yadda aka shigo a kutso musu daga Abuja kuma a karɓe jam'iyyar nan da suka daɗe suna gina shekara 10, shine suke ganin ba wanda ya isa su ga nasu a sashi.
Na. Na, shi yasa nake gaya maka, ai yanzu na maka tambayoyi ka bani ansa. Jam'iyyar nan da ake ta kokowa ake ta kaza tana fara jagoranci na ƙarshe.
Ƙwarai ko.
Ina so ka fahimci wannan.
Ƙwarai.
Ba nan ba ne ƙarshen jagorancin ta.
Ƙwarai.
Sannan jagorancin nan na ƙarshe ya ce ga abin da ya identify. Na shi yake gaya maka dukkan jayayyar da duka ake ta yi, ake ta yi, ake ta yi, ƙarshe za ta ƙare a kotu.
Ƙwarai ko.
Ita kuma kotu, kamar yadda gaya maka, in ta zo za ta kalli ina ne aka sara ba gaba, nan za ta yi hukunci. Therefore dukkan series ɗin da Matawalle ya biyo shigo, babu inda Matawalle ya sara ba gaba, daidai yake ta Daidai yake ta.
Ga naku ma'auni. Ga naku ma'auni. Iya, ka san ina
Amma aka ce amma auni na tahiyar da siyasa ya shigo APC ba zababbun ciyaman ba ne yasa an karo shi, balle a ce an kara ba gaba.
Na. Na.
Caretaker ne, jam'iyya na da haƙƙi ta baka caretaker, gwamnati ce ta cire ka.
Cire ka, ƙwarai.
Ba abin da za a yi kuma ba komi, haƙƙin ta ne kuma ta cire ta, ta cire ka. Kuma mai malan nan da ake ta magana suke ta ƙoni kaza, sun yi lokacin suna ta helin ɗin shi, yayi ƙoƙari ya an so gwamna kaza, yayi kaza, yayi kaza, an yi jam'iyya ta yi nasara, ta yi kaza, ta yi kaza, kuma kowa ya recognizing duk duniya, fine, an yi wannan. Don haka ga abin da aka yi, ba wani mutum wanda gwamna ya isko bisa kujera ta legitimate ya ƙwace ko an hakari ko an kai wani abu. Gabar da ake daidai ake caretakers ne, an ce okay, an waye gari party ta ce ta cire caretakers ta sake wasu. Meaning lahin party? Party ba ta yi laifi ba, dai take ta because su ne pick na jagoranci, su sun yanke hukuncin su a wannan tsari. Don haka a wannan tsarin nasu da suka yanke, ba magana bace ta wai da kamar kama misali wai gidana wani ya kutso ko wani ya shigo ko wani abu. A'a, ko da abin da zaka ba da misali sai ka ce ni da nake da gida da matata da wani, sai wani ya zo ya ce da shi da matata suna ta rigima wa zai zama. Ni da adda gida ina Abuja, ni zan yanke hukunci wa zai zauna cikin gidana, sai in ce na ba matata ta zauna, sai zai yaya.
To, yi tambayi ki.
Honorable, shin ka tuntuɓi magoya bayan ka kafin ka dawo wannan jam'iyya hukunci, ko kuma ko ka yanke hukuncin ne ba tare da ka tuntuɓe su ba, la'akari da nan da gaba kaɗan za ka dawo musu domin su ne waɗanda za su zaɓe ka nan gaba?
Eh, ai baka siyasa kai kaɗai, kana yin ta tare da mutane.
Ka san ga kalamanka duk ka ce kai decision kai ka ba da shawara. Shi ina ka ajiye magoya bayan ka?
Eh, sai da kai
Kai kowa ya sani jama'a ne kai don su kan nema.
Shi ne na gaya maka. Eh, kakka shige cikin magana ta ka canza magana ma'ana.
Ban canza ba.
Yawa, ka bari in bata ansa ta sai ka dawo.
To shikenan.
Abin da nake so in baki ansa a nan shine magana, ita magana, ita siyasa na shige ta tare da yawu na magoya bayana. Cikin statement ɗina da kuma rubutun da na yi, na ce ina godiya ga waɗanda suka yanke decision ba su biyo ni ba. Akwai waɗanda na yi meeting da su, sun gaya man cewa ba su da damar su yi PDP.
APC.
APC, amma suna mafata alheri. Na ce musu na gode. Akwai waɗanda kuma na shigo APC suka ce da suna wani ɓangare, amma yanzu dama suna da ra'ayi ta hiyata, to yanzu kuma sun ɗauki ta hiyar 100% da mai girma gwamna a lahiya da za su yi ta. Da ko na tuntuɓi magoya baya na, kamar da kika sani siyasa ba haƙuri ba haƙuri ka kwashi daidai. Yauwa, duka wannan na bi kai ina dawo ga maganar ka, abin da nake ce maka decision nayi, decision nayi, decision nayi, decision. Akwai abun da ni a matsayina na jagora zan auno ma magoya baya na ya iya zama maslaha Gare ni da su, wanda su ba su gane ba.
gare ka da su.
In na zauna na tantance, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ƙarshe end game din shine wannan da muka yi, sai mu zo mu same su, to an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, in muka yi kaza za mu yi kaza, za mu yi kaza, ya kuke gani? A mun yadda ai kaza, ai kaza, fine, sai a tattara. Idan muka yi rating muka ga mun samu 75%, sai mu yi haƙuri da 25%, ba dole ba ne ka samu 100%, sai mu juya sai mu tafi sauran 25% din, sai a cinto shi sai a haɗa sai a tada sai.
So kusan tambaya ta ta ƙarshe, wai honorable, ka goyi bayan wannan ja in ja tsakanin tsohon gwamna da Yarima da ake ta yi? Ana ganin bai dace a ce ita Zamfara ko yaushe za ka ga end result na waɗanda suka yi siyasa ta haɗaka tana ƙarewa. Yariman nan an yi rikici bai ƙare da kyau da Mamuda ba, shi da kai na ya jagoranci juyin juya halin da an ka canza gwamnatin Mamuda ya kawo mana Sama Abdulaziz shekara 8, yau gashi ana jehen kalamai tsakanin shi da Abdulaziz Yari. Wasu ma suna ganin cewa in dai haka abun yake, to ko shi yanzu taron shi da mai daraja gwamna a jira ƙarshe. Akwai masu wannan ra'ayi cewa because duk waɗanda ya tsaye ko ya goyi bayan su ko ya ce a mara musu baya, harka ba ta ƙare musu makoma mai kyau. Shin wai ya za mu yi mu ɗunke, ya kai a naka ra'ayi, ya za ɗunke baraka tsakanin Abdulaziz Yari da Yarima, don ana ganin rashin jituwarsu ya sama Yari Abdulaziz ne ya kasa zama da Matawalle?
To, ni ka san wani lokaci na kan yi tunani banban da mutane. Na farko, mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari, mai girma tsohon gwamna Yarima, Dukkanin, a'a, a ce Mamuda.
Da Mamudan ma. Okay, to.
Su wa'yan biyun ban taɓa alaƙa da ko gudansu ba. Ban taɓa ba.
No.
Hasali ni ban taɓa zaunawa one on one daga ni sai Yari ba, ban taɓa ba. Ban taɓa wata alaƙa da shi ba, ban san wani abu wanda ya danganci abubuwan shi personally ba, wanda physically in kana zama da mutum kusanci zaka iya fasara su, ba dole sai maganganu na siyasa ba. The same thing mai girma tsohon gwamna Yarima. Duk lokacin da ya siyasa ta da sauran abubuwa, shi ma ban da wata alaƙa da shi.
Kai tsaye.
Dukkaninsu sai dai girmamawa matsayin su na jagorori a wancan karni, wancan lokaci.
Na'am.
Yarima na taɓa zuwa wuri na neman shawara lokacin da nake takara su guda. That's the first time muka taɓa yin zama da shi muka tattauna abu na siyasa, ya bani ayyuma addu'o'i ya kuma bani shawarwari. Tsakaninsu sun fi kowa sanin menene matsalarsu su biyu. Kuma kowannensu kalami ne ko yaushe al'ummar jihar Zamfara, jihar Zamfara ta ci gaba. Idan duk da gaske suke yi, sun san inda matsalar take tsakaninsu. Tare da mutuntawa da girmamawa a matsayin na ƙarami gare su, su gano cewa ba girma ba ne gare su a halin da muke cikin jihar Zamfara yanzu, su koma suna jifa juna da kalamai. Mai girma tsohon gwamna Yari ya kamata ya tuna ya gano irin abubuwan da mai girma Yarima ya mishi. Ban san wani abu wanda mai girma tsohon gwamna Yari ya ma Yarima ba, kamar na ce ban san su ba. Kuma ba a rasawa na kyautatawa wanda ya faru tsakaninsu. Yari na ta claiming ya mai abubuwa da dama, Yari na ta claiming ya mishi. Amma mu a bayyane a siyasa dai mun hi kallon wanda Yarima ya yi ma Yari. Don haka kowa ya kalli mutuntawa da ta faru tsakaninsu. Su girmama juna, su girmama halin da Zamfara take ciki, su jaye wannan jihar juna da kalamai da tone-tonen asiri da gayan ni na yi kaza ko ni na yi kaza ko na yi kaza. Ko yaushe ina son su gano dukkaninsu girma ya kama su. Da suna yarda da shawara ta, da dukkan sun ritaya daga siyasa. Duk su biyu.
Gaba ɗaya.
Duk su biyu.
To me hujja kamar?
Saboda akwai matasa jihar Zamfara da suna buƙatar dama da yawa. Idan suka yi ritaya a siyasa, dukkaninsu su kuma dattijai manya masu ba da shawara. Yau ana Sani Anka, ka iya harkar jarida, kana da kaza, in aka ɗauke ka a jihar Zamfara za ka ba da gudunmuwa kaza kaza, zo muna ganin kana iya taka rawa ta kaza, gwada taka muga abin zai ce Zamfara. Ba mamaki ka sani za ka yaɗa information, a samu matsalar tsaro, a samu sauƙi, a samu kaza, duk ka sani. But idan ya kasance cewa kullum yaƙin da ake yi a jihar Zamfara yaƙi ne na jagoranci, yaƙi ne na zama ni sai na kai na zama ni ne wane, ni zan jagoranci wane. We are going nowhere, na sha faɗin wannan magana. We are going nowhere, ba gaya maka mu gaskiya, ba wani magana kwana ko siyasa. Dole dole mutum ya fahimta, wallahi tallahi sai an yi lokacin da kana ji kana gani ba a yi da kai. Dole kai hankuri. So idan alamu ya fara haskaka, lokaci ya fara barinka, kar ka ɗauki wahalar duniya ka sa ma ranka cewa dole dole sai an yi da kai. Ko mu da muke matasa, in ka hasko torchlight ka gano yanayi ba zai yi da kai ba, sai ka yi haƙuri ka koma gefe ka ba wasu dama su gwada.
Sai ka gwada wani abu.
Sai ka gwada wani abu. Ba shi ba ne ƙarshen rayuwa. Amma in muka zo muka ɗauki wannan, shi yasa jihar Zamfara kullum mu ne topic na farko a siyasa. Because mai girma Yarima ya yi, Yari ne wane, Yari ne wane, Yari ne wane. Yau an zo tsakanin su ake ta jiha juna da kalamai. Yaran su ne duka abu guda ne, amma an koma tsakanin su yadda ka san annabi da kahiri. Abubuwan da duk sun ka faru shekara shekaru suna ta hitowa suna kwance ma juna zane kasuwa. Duniya ana jin mu, wannan ya faɗi kaza, wancan ya faɗi kaza, wancan ya faɗi kaza. Ni ina ba su shawara a matsayina na ƙarami, ɗan ƙarami, ɗan autan gidan siyasar Zamfara, ina ba su shawara, ina kuma ba su haƙuri su haɗi damuwarsu. Don Allah duk su yi ritaya su bari mu ci gaba. Ni wannan shine shawara.
Masu kallon mu, anan za mu ja akalar wannan tattauna da muka yi da Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. Muna godiya, Honorable, da ka ba mu lokacinka domin tattauna waɗannan muhimman batutuwa. Kana daga cikin 'yan siyasar da ba mu samu nasarar kawo ba sai yanzu. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. A madadin ni kai na Anas Sani Anka da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad, ni nake ce muku ma'assalam.